Assalamu alaikum. A yau za mu nuna muku yadda ake yanka puff sleeve. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi wajen yin hannun. Abin da nake so hannun gaba ɗaya inci 15 ne. Saboda haka abin da zan yi shine zan yanki inci 11 daban, sannan sai na shape ɗin hannun a jikinsa kenan. Zan auna inci 11 kamar yadda ake gani, zan cire shi daga jikin pieces ɗin kenan. Ga su nan, gashi nan na cire shi ninki huɗu ne kamar yadda ake gani. Wannan da shi zan samar da shape ɗin hannun, sannan kuma daga baya sai na je na yanko wanda zan yi tattarar da shi. Saboda haka wannan shine inci 10, inci 9 gashi nan, wato faɗinsa kenan inci 9 zan cire, tsayinsa kuma shine na ce inci 11. Saboda gashi na mai da shi inci 9 faɗinsa kenan. Sannan abu na gaba shine abin da zan yi, zan auna inci 9 zuwa 10 daga can kenan, daga nan kuma inci 2 na yi alama, daga nan kuma zan sa inci 3 sai in jawo shi haka, sannan shi ma daga nan zan jawo shi zuwa ƙasa. Saboda haka ba wani tattara kenan da zan yi wa hannun, idan ma za a yi to 'yar kaɗan ce. Saboda haka in za a yi da tattara sai an saka inci 13, shi ne zai ishe ka kai tattara yadda kake so kenan. To kamar yadda ake gani gashi ina yanke shi. Saboda haka in na gama da shi shine kuma zan je na yanko wannan pieces ɗin da na faɗa wanda zan yi tattara kamar yadda za mu gani a nan gaba. Kamar yadda ake gani wannan gashi na sa inci 7, saboda haka tsayinsa kuma inci 11 shine wato zai zama. Ga pieces kuma guda biyu da na yanko, faɗin inci 5, tsayin kuma inci 16. Saboda haka guda biyu ne na hannu biyu kenan, hagu da dama, su ne za su zama a ƙarashen tsayin hannun kenan. Saboda haka ga inci 6, ga inci 5, ga kuma inci 11 zai zama 16. A ƙarshe in ka ɗinka shi inci 1 zai ragu sai ya tsaya a 15, tunda dama tsayinsa inci 15 nake so. Sannan wannan shine tattaran, faɗinsa inci 7 ne, tsayinsa kuma inci 33. Guda biyu ne su ma kamar yadda ake gani, tunda na hannu biyu ne kenan, guda biyu hannayen hagu da dama. Saboda haka tsayin inci 10 a inci 33, faɗin shine inci 7. Saboda haka waɗannan guda biyun su ne tattara, kowanne za a saka shi a hannu guda ɗaya, za a yi tattaran da shi kamar yadda za mu je za mu ɗinka mu ga yanayin yadda abin yake. Kamar yadda ake iya gani wannan shine ƙaramin, saboda haka shine zan saka shi a ƙasa, na yi mai shaida gashi nan. Shi kuma wannan dogon shi ma gashi na ninka shi biyu, na masa shaida. Saboda haka wannan dogon shine zan tattare shi a jikin ƙaramin, amma akwai stiff collar da ake sakawa a ƙasan ƙaramin na ƙasan kenan, Ana saka stiff collar kafin a fara, amma dai ni gashi ban saka ba, to amma ana sakawa. Saboda haka za ka taho da tattara ka ne, kana tafiya kana tattare shi har sai ka je ƙarshe. Saboda haka sai ka yi tattara gaba. To gashi na gama tattara. Saboda haka abu na gaba shine zan ɗinko nan kuma zan saka babban lamba. Zan ɗinka shi da sauri, babban lamba kenan zan saka. Wato ɗinkin bai matse mammatse ba kenan, na yi shi wara-wara gashi nan yanda ake gani. To idan na je har ƙarshe na gama, shine zan kama ɗaya daga ciki, zan kama zaren tunda zare guda biyu ne. Saboda haka zan kama ɗaya daga ciki sai na ja shi. In na ja zai zuge, wato yadin zai tattare kenan. Amma idan misali a nan farko na ja na ƙasa, to a can zan juya shi, zan ɗaya ɓarin shi ma zan ja na ƙasa. Idan kuma a nan na sama na ja, saboda haka idan na juya kuma can ma zan ja na sama. Saboda haka kar ka ja na ƙasa a nan, can ka je ka ja na sama, abin zai warware. Saboda haka in ka ja na sama a nan ka juya, sai ka jawo na sama shi ma a can, sai ka ga ya tattare abin, tattara ta tsaya kamar a tsakiya kenan. To kamar yadda ake gani, gashi na gama tattaran. Saboda haka zan lanƙwaso wannan, zan lanƙwasa shi sai na haɗa, sai na take su gaba ɗaya kenan, da shi wannan na ƙasan da kuma tattaran, kamar yadda za a gani yanzu. Amma tattaran da muka yi mun yi shi ne da zare, saboda haka akwai wanda za ka saka roba sai ka yi da roba, ana yi da roba kuma ana yi da normal da zare irin wannan kamar yanayin yadda muka yi. Saboda haka za ka iya yin kowanne, yana yin kyau in dai ka tsaya ka yi shi yadda ya kamata. Gashi na ɗinke shi. Saboda haka abu na gaba da zan koma shine zan ɗauko wannan hannun, zan ɗauko guda ɗaya kenan. Saboda haka zan ɗinke shi. Idan atamfa ce za ka juya shi gurin da yake baibai sai ka ɗinka. Saboda haka na ɗinka shi, sannan zan zo zan ɗauko wancan tattara da na yi, zan haɗa shi a jikin hannun. Saboda haka na ɗinka wancan, shi ma wannan zan ɗinka shi. Wato zai zama kamar misali hannun da kuma landin ɗin hannun kenan.
Saboda haka za mu ga yadda zai kasance. Kamar yadda ake gani, na ninka shi ninki biyu, gashi na yi alama, wato tattaran kenan. Zan daidaita shi, alama za ta tsaya a daidai tsakiyar hannun kenan. Saboda haka zan ɗinke shi, wato alama za ta tsaya haka. Zan ɗinka shi, amma kafin na ɗinka, ga landin nan, sai na kifa landin ɗin, wato zai zama hannun yana ƙasa, shi tattaran yana tsakiya, landin kuma yana saman su kenan. Saboda haka zan ɗinka shi daga wannan tsakiyar da na shaida, zan ɗinka, sannan na juya na ƙara komawa daga tsakiyan na ƙara ɗinka shi. To gashi kamar yadda ake gani, na haɗa shi tare da landin ɗin shi a lokaci ɗaya. Abin da zan yi shine zan ɗinke nan gurin kamar yadda ake gani, amma a daidai ɗin hannun zan ɗinka, ba sai na juya shi bai-bai ba kenan. A daidai ɗinsa zan ɗinka shi. Saboda haka zan auna ko inci 4 ko inci 6, amma dai zan ƙara rage shi ko inci 6 misali, inci 5, abin da za ka iya sakawa kenan. Ana so kuma ya kama sosai, za ka iya saka ƙasa da haka. Ya danganta da yanayin kaurin ita wadda za ta sa hannun kenan. Gashi na ɗinke shi a daidai ɗinsa na ɗinka. Saboda haka zan ɗan saboda kafin na juya shi zan ɗan yayyanka bakinsa. Ana yayyankawa ne sama-sama, ba a tadda zaren. Sannan bayan ka yanka sai ka juya shi. To kamar yadda ake gani, gashi ina ƙoƙarin juya shi, gashi na juya shi. Gashi ya dawo baibai kenan. Saboda haka a baibai ɗinsa zan ƙara ɗinka shi. Zan ɗinka shi kamar yadda ake gani. Wato abin da za a fahimta shine mun shigar da bakin yadin kenan saboda gudun zarewa da sauransu. Saboda haka gashi zan ƙara juya shi. To ga yanayin yanda ya kasance.
Wannan shine puff sleeve kamar yadda ake gani. Saboda haka muna godiya da ziyartar wannan channel ta mai albarka. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna like, a share.